Ya ku matasa, ku canja tsarinku. Wallahi askin da kuke a kanku ba zai baku rayuwar ma da kuke gabaki ɗaya. Ni ina kallon wasu matasa, wallahi rayuwar da kuke yi, wallahi na rantsi da Allah rayuwar asara ne. Matasa, ku san wannan. Wani ka je kai tila gashi a kanka, ko ka je kai askin iskanci, ko ka zo kana wani tafiya, kana wani bouncing, kana wani waye waye da sauransu, duk babu riba a cikinta. Asara kake wa kanka, cutar da kanka kake yi. Wanda ya amfani kansa shine wanda ya je yayi sana'a, ya zama makaniki na moto ko na mashin ko da na keke ne, yake da sana'a ƙaƙƙarfa wanda zai taimaka wa kansa, ya taimaka ma ubansa, ya taimaka ma uwarsa. Matasa, ku je ku bincika kayan jikin iyayenku, ba ku kuka musu ba. Ka je ka duba atamfan jikin gyatumarka, dan Allah kai kuɗinka ne kai ka je ka sayo ka saya mata? In fa ba kai ka saya mata ba, kai fa tsinanne ne fa, baka da amfani. Ka je ka duba jallabiyan jikin ubanka ko babbar rigan jikin ubanka, in ta ɗauro kunce aka bashi, dan Allah ku nawa ne a gidan da da a ba wa ubanku kunce, kuncen kaya? Ku nawa ne? Talauci a kanku aka yi, amma ba a rasa kuɗin data ba, ba a rasa kuɗin kiran waya ba, ba a rasa kuɗin kaza ba, kuɗin gidan ƙwallo ba a rasa contribution da ake haɗawa a gyara filin ƙwallo, a sayo ƙwallo, a sayo takalmin ƙwallo, a yi kaza. Ba a rasa kuɗin man shafawa ba wanda za a shafa a goga a yi ado a duniya. Ba a rasa kuɗin riga mai tsada, wando mai tsada, takalmi mai tsada wanda za a fito a yi fashion, duk babu. Amma babban rigan jikin ubanka ba kai ka saya ba? Rigan jikin ubanka ba kai ka saya ba? Wandon jikin uwarka, wandon jikin ubanka duk ba kai ka saya ba? Uwarka tana nan tana yawo da kayan kunce, faci a jikin rigan uwarka, faci a jikin rigan ubanka. Ana gaya maka ga hanyar aljanna, kana kiran kanka zuwa ga wuta. Wallahi yara matasa, ku ji tsoron Allah. Na san wanda yake tafiya kan wannan tsarin ba zai saurare ni ba, saboda mahaukaci ne. Ba za ku yadda cewa mahaukaci ba ne, dan duk wanda ka gan shi yana askin iskanci, yana kwaikwayon Yahudawa, mahaukaci ne, bai da hankali. Sai ran da Allah ya kawo shi gaban mu ya yadda cewa mu masu karantarwa ne, nan ne dai gane da shi mahaukaci ne, nan ne dai gane. Amma yanzu duk wani ɗan da yake tasowa, shedan ne a tare da shi. Saƙon da muke gaya masa ba zai gane da wuri ba, ba zai gane da wuri ba. Shi dai gaba ɗaya ya samu kuɗi, ya yi askin 1000, 1500, shi abin da yake so kenan. Kai wallahi akwai wani uban da ya same ni, ya ce min shi ya gagara gane wa 'ya'yansa. Akwai mai aikin gwamnati, akwai gasu nan dai suna ɗan sana'arsu, amma ba wani wanda yake taimaka masa. Sai ya kwana da yunwa, wallahi ba wanda ya bashi wani abu. Sai ya fito yana roƙon wasu ma su taimaka masa. ‘Ya'yan kuma sun san halin da yake ciki, amma ba mai taimaka masa. To an ce waye ɗan cikin shege, wannan ɗan ne fa, ba wai ɗan da aka yi zina aka haife shi ba ne, shi bai da laifi. Domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Wallahi tallahi na rantse da Allah, mutane abun tausayi a rayuwa yanzu su suke da yawa. Duk waɗannan matasan, in ba ku ji maganganun da nake gaya muku ba, wallahi nan gaba sai kun yi bara. Wallahi sana'an ku sai ya zama kwasan shadda. Wallahi sana'ar ku sai ya zamanto muku kaskancaccen sana'a. Sai kun rasa inda za ku sa rayuwarku. Ku je ku yi ta saki ababen da ake gaya muku. Da haka muna gaya muku ku kusanci Allah. Mu da kuke kallon mu ƙauyawa, mu mun san ina muka dogara, mun san rayuwarmu da muke tafiya da ita, mun san me muka gina kanmu akan karatun boko, kuma mun san me muka gina kanmu akan karatun addini. Mun san kwalin da muke da shi, kuma mun san kwalin da muke gina ta. Tafi kai ta kallon mu ƙauyawa, ba a dariyan mai tauna zai ce ƙoshi ya barka. Wannan sako nake gaya muku. Da haka wannan yaro, ku ɗauki tsarinsa, ku kamo hanya, ku tafi inda duk ake karantarwa, ku je ku fahimci addini. Wannan shine abin da muke gaya muku. Ku je ku fahimci addini. Zaman karta babu riba, zaman neman mata babu riba, hira da mata babu riba, yawace yawace babu riba, rayuwan gidan ƙwallo babu riba, kallon ƙwallo babu riba, buga ƙwallo babu riba, tafi da abokai babu riba, bleaching babu riba, Askin iskanci babu riba, watsi da iyayenka babu riba, rashin taimaka musu babu riba, shaye-shaye babu riba, iskanci babu riba, wandon 30,000 babu riba, rigan 30,000 babu riba, agogon 20,000 babu riba, takalmin 50,000 babu riba, fashion ɗin iskanci babu riba. Duk wanda yake ga akwai riba, ka je ka gwada waɗanda suka yi gayu 'yan iskan farko, ka je ka samu, wallahi da ka same su duk 'yan iska sun kare, ba su da riba a rayuwarsu. Je ka duba sa'o'in ubanka ka gani wanda suka yi irin tsarin iskancin ka, su ba ɗin 'yan iska ne. Yanzu suna tuba ne wa Allah tukunna babban bala'in da suka ɗiba wa kansu. Ku je ku tunani da kyau. Wanda suke aihuwa, ku ɗaura 'ya'yanku akan tsari, kar ku ɗaura 'ya'yanku akan hanyar jahannama. Ku ji tsoron Allah. Wannan yaro da ya rasu abun koyi ne mu a wajenmu, domin ɗan uwanmu ne almajiri, ɗan uwanmu ne almajiri mai karatun boko, mai shirin haddan Alƙur'anin Allah da manzansa, mai karantarwa, mai shirin tasowa ya dasa al'umma akan tsari ko da ba sa so. Wannan shine asaran da muka yi da rasuwan wannan yaro. Wallahi gwanda rasuwan shashashan mutane su je su tafku su cika ramin gaba kiɗi, mu a bar mana wani yaron yafi. Domin irin waɗannan yara tarkacen gwanda su afka masu zama suna karta, masu zama suna kunna bulufin a waya, masu zama suna kukkunna iskanci a waya, su kalli wancan tashan iskancin, su kalli wancan tashan iskancin, su kalli live, su kalli wanda aka gama live tsiya a cikin Facebook. Wannan ba su da amfani. ‘Ya'yan amfani su ne wannan. In ka isa kai ɗan kirki ne, mu ga kayan ubanka mai kyau, mu ga kayan uwarka mai kyau, mu ga kun ɗauke wa gidanku ciyarwa, mu ga kun ɗauke wa iyayenku dukkan damuwa. Kowa ya je ya duba ubansa a cikinku, ya sa hannunsa a cikin aljihun ubansa, zai samu empty, ba ko sisi, zero. Ku je ku duba matasa da yawa da ku ga ga sunan gandan gandan, amma aljihun ubansu empty, ba ko sisi. Wannan aihuwan banza ne, asarar rayuwa ce jama'a, asarar rayuwa ce. Kar ku bar iyayenku da talauci, ku kuma dinga musu addu'a. Ko ubanka ko uwarka tana da kuɗi, kar ka damu da kuɗinta, kai ka je ka bata abinda Allah ya baka, ta yi maka addu'a, kuma ka je ka yi musu addu'a. Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kai musu addu'a, kai musu addu'a, ka ce Allah ka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina ɗan kankani. Ku kyautata musu, ku sunkuyar da kanku, kuma ku yi tarayya da iyayenku akan tsarin Allah. Ku yi tarayya da iyayenku akan tsarin Allah. Kar ku yi tarayya da iyayenku akan tsarin da ba na Allah ba. Idan kun yi tarayya da iyayenku akan tsarin da ba na Allah ba, sai kun zo kun yi faɗa, sai kun ciza yatsa, sai kun yi faɗa da su. Ka gaya ma ubanka gaskiya, ubanka ya gaya ma gaskiya. Ka gaya ma uwarka gaskiya, uwarka ta gaya maka gaskiya. Ka ɗauri akan tsarin Allah, uwarka ta ɗauri akan tsarin Allah, ubanka ya ɗauri akan tsarin Allah, ku tafi akan tsarin Allah. Wannan shine babban rabo jama'a, shine babban rabo. Allah isa an ji, Allah isa an ji, Allah isa an ji. Ni addu'a na kenan, Allah isa an ji. Dan gaga gayu nan da kake kallon suna kallon ka suna guru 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 guru, sai gyaran Allah. An ce gayu mutanen Allah, nace mutanen shedan ne.